الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح زجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1437, wanda ya dace da 12 ga watan shida, shekara ta 2016. Za mu yi ƙoƙarin fassara aya ta 17 ta suratu Tauba zuwa aya ta 28 insha Allah ta'ala. Kuma wannan karatu yana ɗauke da bayani hanin Allah subhanahu wa ta'ala kada a ƙyale kafirai su riƙa raya masallatunsa. Allah Maɗaukaki ya a bar kafirai su raya masallatai. Allah Maɗaukaki ya ce, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Baya kamata ga kafirai ya zama su ne suke raya masallatai na Allah. Baya kamata ga kafirai, su ne al-mushrikun, waɗanda ke shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, baya kamata a ce kafirai waɗanda ba su yarda da Allah ba, waɗanda suke shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ce su ne za su riƙa raya masallatai na Allah Maɗaukaki. Shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaidan kafurci marayukansu. Matuƙar suna masu shaidan kafirci marayukansu. Wato matuƙar mutum ya san cewa shi ba musulmi ba ne a cikin zuciyarsa, a ransa ya sani bai yarda da addinin musulunci ba, kaga yana ma kansa shaidan kafirci kenan. Shahidina ala anfusihim bil kufri. Wanda bai yarda da musulunci ba, ai ulaika habitat a'maluhum, waɗannan ayyukansu sun ɓaci. Wa fin nari hum khaliduna, kuma a cikin wuta su madawwama ne, masu dawwama ne a cikin wuta, babu ranar fita. Kaga wannan aya tana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa Allah maɗaukaki ya hana kafirai masu shirka daga cikin Larabawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah maɗaukaki ya hana su ci gaba da kulawa da ɗakin Ka'aba. Don haka yasa idan ka duba tafsirin wannan aya zaka ga wasu malamai suna kawo karatun masjidallah a maimakon masajidallah, don ana magana ne akan ɗakin Ka'aba. Kuma Allah maɗaukaki ya faɗi dalilai waɗanda suka sa ya hana kafirai ci gaba da kulawa da masallatansa, ya faɗi dalilai. Kaga a nan ya kawo wasu daga cikin dalilan. Saboda kafirai suna da laifi, musamman waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a kansu ne ake magana, waɗanda ke kulawa da ɗakin Ka'aba. Allah maɗaukaki ya ce baya taɓa dacewa a ce su ne za su ci gaba da kulawa da masallaci. Dalili laifinsu na farko, Allah maɗaukaki ya faɗa cikin ayan nan ya ce shahidina ala anfusihim bil kufri, matuƙar suna marayukansu shaidan kafirci. Wannan shine laifi na farko. Yaya mutumin da ba musulmi ba zai yi riƙon amanar kulawa da masallaci? Ba zai yiwu ba, saboda bai san darajarsa ba. Don haka yasa kake gani wasu masallatai, kamar misali a ƙasar Spain, waɗanda suka koma na tarihi, da yake kafirai ke kulawa da waɗannan masallatan, kamar a Cordoba za ka ga masallatan sun zama museum, wurin yawon buɗe ido kawai, ba masallaci ba ne, babu alama na tsoron Allah a cikin wani masallacin.
Zaka shiga ka ga fasikai da kowa yana yawo a ciki. Wannan aya tana daga cikin dalilai waɗanda suka sa kafiri bai shiga wato garin Makka. Allah Maɗaukaki ya hana. Domin da a ce kafirai na samun damar isa garin Makka, wallahi da sun gurɓata wurin, da sun lalata wurin. Dalili na farko, shahidina ala anfusihim bil kufri. Laifinsu na farko suna kafirci, wato suna marayukansu shaidar kafirci, bi ma'ana ba masu imani ba ne. Wannan aya tana cikin ayoyin da suke kamanni da ayoyin suratul Anfal, domin waɗannan surorin guda biyu suna da kamanni da juna. Zaka ga wata aya a can ta yi kama da wata aya a nan. To tsakanin ayoyin suratul Anfal da ayoyin suratul Tauba, daga nan aka samu laifi guda bakwai wanda kafirai suke yi, wanda a dalilinsa yasa Allah maɗaukaki ya hana su ci gaba da kulawa da ɗakin Ka'aba. Domin a suratul Anfali aya ta 34 zuwa 35 yana cewa wa malakum alla yu'azzibahumullahu wa hum yasudduna 'anil masjidil haram. Me zai hana Allah ya musu azaba baya ga cewar suna hana mutane isa ga masallaci mai alfarma, suna hana mutane su iso ga ainihin ɗakin Ka'aba? Wa ma kanu awliya'ahu, kuma ba masu jibintar kulawa da shi ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun, waɗanda ya kamata su jibinci kulawa da masallaci su ne masu kiyaye dokokin Allah, walakin da aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan su ba sa sani. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar da suke a kusa da Ka'aba, ibadar tasu ba komai bace face feduwa da tafi. Illa feduwa da tafi shine ibadarsu. Kuma aka sani wannan ita ce ibadar kafirai, ba ka raba ta da rawa. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Saboda haka irtakabu jara'ima idda, laifukan nasu suna da yawa, laifukan kafiran Makka suna da yawa. Wannan dalilin yasa Allah maɗaukaki ya ce bai kamata a ce su ne suke kulawa da masallatai ba, baya ga cewar suna kafirci da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma suna hana mutane isa wato ga ainihin ɗakin Ka'aba. Yana daga cikin laifinsu, wannan shine na biyu, laifi na biyu wanda Allah maɗaukaki ya faɗa. Ya taho a suratul Anfal, wa hum yasudduna anil masjidil haram, laifi na biyu, suna hana bayin Allah isa ga ɗakin Ka'aba. Malaman tarihi sun yi magana, in ka duba Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah, Kitabut Tahara wal Hajji, juz'i na 2 shafin 168, yana magana akan farillan aikin haji. Yaushe ne Allah ya farlanta aikin haji? A wace shekara Allah maɗaukaki ya mai da aikin haji ya zama farilla? Inna faribatal hajji nazalat sanata 60, shekara ta shida daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato lokacin Annabi yana garin Madina shekara 6, Allah ya farlanta aikin haji akan kowa. Shekara ta shida, ka lura da kyau. Amma walam yahujja an-nabiyyu wala ahadun min ashabihi. Gashi Allah ya ce aikin haji farilla ne, amma shi kansa annabin ba zai iya zuwa Maka ba, ba zai iya zuwa Maka yi aikin haji ba. Sahabbansa babu wanda ya iya zuwa Maka yi aikin farilla, ya sauke wannan farilla ɗin. Me dalili? Li'anna al-mushrikina kanu yasuddunahum 'anil bait. Saboda kafirai ba za su ba su su iso ga ɗakin Ka'aba ba. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala a suratul Anfali ya ce wa hum yasudduna 'anil masjidil harami, suna hana mutane wato isowa ga masallacin Ka'aba. Wa ma kanu awliya'uhu in awliya'uhu wa ma kanu awliya'uhu in awliya'uhu illa almuttaqun. Ba za su iya zuwa su sauke wannan farillan ba. Wa yuqimuna al-mawsim fi ghairi waqtihi. Sannan a zamanin jahiliya Larabawa suna canza aikin hajjin sai lokacin da suka ga dama za su yi. Kamar misali suna iya cewa bana a Ramadan za mu yi aikin haji. Wani shekaran su canza ya koma Shawwal, wata shekara su canza ya koma Zulqa'ida, haka suke sai yadda suka ga dama suke canzawa, kamar yadda bayani yake tafi a cikin wannan sura insha Allah ta'ala. Falam yatamakkanu min fi'lihi qabla al-fath. Saboda haka musulmai ba su samu damar yin hakan ba.
Musulmai ba za su samu damar zuwa su yi ba. Duk da cewa kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, aikin haji ya wajaba ne akan wanda yake da hali. To kuma malamai sun ce al-qudra ala zadi war rahila, abin da Allah maɗaukaki yake cewa liman istata'a ilaihi sabila ga farillan aikin haji, ai shine wanda ke da guziri kuma yana da abin hawa. To sahabbai suna da guziri, suna da ababen hawa, hatta manzon Allah yana da shi, amma ba za su iya zuwa ba. Saboda me? Saboda kafirai sun hana. Shine Ibnu Taymiyya ya ce wa in kanat faridatul Hajj qad ta'akhkharat ila sanata 9 aw 10, sai a shekara ta 9 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyiduna Abubakar ya zama jagoran mahajjata. An farlanta aikin haji a wace shekara? A shekara ta 6, amma ba a samu wani sahabi ya tafi ya sauke wannan farilla ba sai a shekara ta 9. Shi kansa ma manzo sai a shekara ta 10 sannan ya tafi aikin haji. Kaga bayan shekara 4 da farlantawa. To saboda haka ba ƙaramin laifi ba ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna hana mutane wato zuwa ga ainihin ɗakin Ka'aba. Suna hana mutane zuwa ga ɗakin Ka'aba saboda sauke farilla. Fa inna ma sababu ta'khiriha sadd al-mushrikeena 'anil bayt wastila'uhum alayhi wa adamu tamakkun al-muslimina min iqamatihi. Kafirai suke da iko a Makka, ba su ƙyale wani musulmi ya taho aikin haji bare ya sauke farilla. Kai ba ma nan ba, in ka duba bayanin Ibnu Rajab a tafsirinsa, ya ce wa lam yakun almuslimuna yatamakkanuna fiha min izhari dinihim. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka da shi da sahabbai, babu wanda ke iya fitowa waje ya bayyana ibada. Sallar ma a ake. Kar ka yi tamani lokacin da manzo yake garin Makka ana zuwa jikin Ka'aba wato ayi jam'i, ba zai yiwu ba, saboda kafirai ke kulawa da ɗakin Ka'aba. Ibn Rajab ya ce wa kanu kha'ifina ala anfusihim, musulmai na jin tsoro marayukansu. Wannan dalilin yasa lizalika hajaru minha ila al-Madina. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni aka yi hijira. Saboda me? Ba a samu damar tsaida ibada ba, tsaida addini a garin Makka. Ba su samu damar tsaida addini ba a garin Makka. In ka duba littafin tarihi na Ibn Kasir, As-Siratu Nabawiyya, juz'i na 2 shafi na 32, haka ma Sahihul Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, hadisi na 3481. Akwai bayanin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud yana cikin waɗanda suka fara musulunta a tarihin musulunci. Abdullah bin Mas'ud yana bayani game da rayuwa yadda take lokacin da manzo da sahabbai suke garin Makka. Yace ma zilna a izza mun bu aslama Umar, ba mu taɓa samun ɗaukaka ba mu musulmai sai da aka ce Sayyidina Umar ya musulunta. Ranar da Umar ya musulunta sannan ma muka fara ɗan samun kima a garin. Ba a ɗauke mu mutane ba, a ɗauke mu wasu mutane masu daraja ba. In ka zo Fathul Bari, mujallal na 7 shafi na 48 a sharhin wannan hadisi, Ibn Hajar ya ce lima kana fihi min al-jalad wal quwwati fi amrillah. Abinda yasa Abdullah bin Mas'ud yake cewa musulmai ba su samu ɗaukaka ba sai da Sayyidina Umar ya musulunta, saboda kyautar da Allah ya masa Sayyidina Umar. Allah maɗaukaki ya ba masa Sayyidina Umar kwarjini da ƙarfin hali. Sayyidina Umar yana da kwarjini da ƙarfin hali cikin al'amarin Allah. Don haka yasa kafirai na tsoronsa tun a zamanin jahiliyya. Akwai hadisin da ya zo cikin al-Musannaf da Ibn Abi Shayba da riwaya ta al-Imam Tabarani, wato min tariq al-Qasim bin Abdurrahman, ya ce Abdullah bin Mas'ud ya ce kana islamu Umar izzan, musulunta sayyiduna Umar ta zama ɗaukaka ga musulunci ba mutum guda ba, wa hijratuhu nasran, hijirar sayyiduna Umar ta zama nasara ga musulunci ba mutum guda ba, wa imaratuhu rahma, shugabancin Sayyidina Umar, halifancinsa ya zama rahama ga al'ummar musulmai baki ɗayanta. Abdullahi bin Mas'ud yake bayani game da rayuwar Sayyidina Umar, rayuwarsa gaba ɗaya, don ya nuna maka rayuwar Sayyidina Umar rayuwa ce da Allah ya mata albarka tun daga farkonta. Islamuhu izzan, hijratuhu nasran, imaratuhu rahma. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi na rantse da Allah, mastata'ana an nusalliya haula albayti zahirin, tunda musulunci ya bayyana Ba mu taɓa zuwa gefen Ka'aba mun yi sallah a fili ba hatta aslama Umar, sai da Sayyidina Umar ya musulunta. Abdullah bin Mas'ud ya ruwaito hadisai da dama, ya yi maganganu da dama na nuna falala da kuma albarkan da Allah ya ma rayuwar Sayyidina Umar. Har ma ya ruwaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ayyidil islam bi Umar, ya Allah ka ƙarfafa wa musulunci da musuluntar Sayyidina Umar. Wato a lokacin a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga addu'a, Allah ka shiryar da wannan, saboda manzon Allah ya ga rayuwarsa akwai albarka, idan Allah ya shiryar da shi musulmai za su amfana da shi. Annabi yana ta addu'a, kuma ba wai Abdullah bin Mas'ud ya ba da labarin hadisin nan kadai ba, Sayyiduna Ali bin Abi Talib shi ma ya ba da labarin wannan addu'ar ta manzon Allah. Sayyiduna Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta addu'a, Allah ka shiryar da Sayyiduna Umar. Ya zo da lafazin a'izzal islam bi Umar, riwayar Sayyiduna Ali kenan. Amma riwaya ta Abdullah bin Mas'ud, Allahumma ayyidil islam bi Umar, wanda duk ma'anarsu guda ne. Sannan akwai riwayar Aisha, ita ma haka, hadisin yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim bi isnadin sahih. Akwai hadisin Abdullah bin Umar yana sunan Tirmidhi. Hadisin Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma a'izzal islam bi ahadi ar-rajulain ilayka. Ya Allah, na lura garin nan akwai manyan mutane biyu masu ƙarfin hali, masu kwarjini, da Abu Jahal da Sayyidina da Umar bin Khattab. Allah ka min arziki da ɗayansu, saboda idan musulunci ya samu guda daga cikinsu, to zai samu kariya daga masharranta. Allah ka yi wa musulunci ɗaukaka ta musuluntar Abu Jahal ko Umar, amma ɗaya daga cikinsu wanda ka fi so. Wannan hadisin Abdullah bin Umar kenan. Ya ce, fakana ahabbuhuma ilaihi Umar, sai ya zama wanda Allah ya fi so shine Sayyidina Umar, ba Abu Jahal ba. Wannan ya zo cikin hadisai da dama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shi yake suranta maka irin cutar wanda kafirai suka yi wa manzon Allah da musulmai, sun hana mutane isa ga ɗakin Allah subhanahu wataala. Kaga wannan laifi ne. Shi yasa Allah madaukake ya ce wa hum yasudduna anil masjidil haram. Laifi na biyu kenan. Laifi na uku, sun canza shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Sun canza shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa Allah madaukake ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ai ibadar ma da suke a gefen Ka'aba ba ibadar ƙwarai bace, daga tafi sai ihu, suna tafi suna ihu. Wannan shine addinin Annabi Ibrahim? Wannan ya saba ma addinin Annabi Ibrahim wanda shi ya gina ɗakin Ka'aba din, wanda suke kulawa da shi. Domin abin da Allah ya faɗa a suratul Baqara yana ba mu labari daga aya ta 125 zuwa 129, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Kaga Allah maɗaukaki ya ba mu labari waye gina ɗakin Ka'aba, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa aka gina ɗakin Ka'aba? Allah ya ba da amsa. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi. Allah ya saka ɗakin Ka'aba ya zama mahaɗa ne ga duniya, saboda ya zama santa na haɗuwar mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Kuma duk wanda ya tafi Makka ya gane wannan hikimar. Duk wanda ya tafi aikin haji ya ga yadda ‘yan adam ke haɗuwa, ya san cewa babu shakka wato Makka sanya ta wani rukuni na addini yana da muhimmanci, saboda za ka ga ɗan adam da baka taɓa gani ba. Idan mulki gare ka za ka ga masu mulki, idan dukiya ce za ka ga masu dukiya, in talaucin ne haka, idan jinya ce za ka ga mutane iri-iri. Allah ya saka Ka'aba don ta zama mahaɗar mutane, shine masabatin linnas. Wa amnan, wuri ne mai zaman lafiya. Wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Farkon abin da Allah madaukake yake faɗa shine a riki wurin tsayuwar Annabi Ibrahim lokacin da ya gina ɗakin Ka'aba ya zama wurin sallah, wato shine bayan gama dawafi ayi ibada, a riƙa sallah. Hatta inda Annabi Ibrahim ya tsaya ya gina ɗakin Ka'aban, Abinda Allah ya ce a yi abun ba a je a shafa ba ne, a riƙa yin nafila. Sallah za a yi. Kaga tsayuwar Annabi Ibrahim da ya gina ɗakin Ka'aba, wurin tsayuwar ma ibada ce aka maida. Kuma bayan haka Allah madaukake ya ba mu labari, ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il, da Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il alaihi assalam, Allah maɗaukaki ya yi wato alkawari da su, bi ma'ana sun ɗau ma Allah alkawari akan cewa abin da Allah ya ce musu, tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Ku tsarkake wato ɗaki na, wannan ɗakin Ka'aba ɗin, saboda masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'i suna sujuda, kaga ibada ke. Cikin waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa, wanne ne kafirin Makka suke? Kuma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Kaga sun canza asali addinin Annabi Ibrahim wanda gina ɗakin Ka'aba ɗin. Kuma Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alƙawari, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam sun ɗauki alƙawarin Allah akan cewa za su tsarkake ɗakin Ka'aba. To idan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun ɗauki wannan alƙawari, su kuma kafiran Makka sun tsarkake Ka'aba ɗin ko kuwa a'a? In ka duba fassarar wannan aya, littafan tafsiri da yawa kamar al-Imam Shawkani, Fathul Qadir, ya ce al-muradu bit tathhir, abin da Allah yake nufi da cewa a tsarkake Ka'aba, na ɗaya min al-awsani, kar a kawo gunki jikinta. Wa qila min al-afati war-ribi, akwai malamai da ke cewa duk wani abu da zai zama na cutarwa ne kar a matsa da shi kusa da Ka'aba. Wa qila min al-kufari, kuma ana akwai masu cewa a tsarkake Ka'aba ne daga kafirai, kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba ɗin nan. Akwai masu cewa minan najasati, najasa, a tsarkake Ka'aba daga najasa, dawafin mai janaba, dawafin mai haila. Sai al-Imam Shawkani ya ce wa zahiru annahu la yukhtassu bi naw'in min hadhihi al-anwa. Zahiri babu wata kazanta da Allah maɗaukaki ya yarda ta je kusa da ɗakin Ka'aba, in ma kazanta na shirka ko kuma kazanta na zahiri, wato kazanta na Dauda. Wa anna kullama yasduqu alaihi musamman tathhiri fa huwa yatanawalu. Duk wani abin da za a ce in an yi shi kusa da Ka'aba an tsarkake Ka'aba, to wannan abin shine Allah yake nufi da shi, wato yana da kyau. Kaga Allah ya hana a samu kazanta kusa da ɗakin Ka'aba. To me Larabawa suke yi bayan ga gumaka a gefen Ka'aba, sannan ga jini da ake mulkawa ma waɗannan gumaka, a yanka dabba domin gunki, a mulke jikin Ka'aba, ƙazantar gata nan iri-iri. In ka duba tafsirin at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, ya ce wal muradu min tathhir al-bait ma yadullu alayhi lafzu at-tathhir. Abinda Allah yake nufi da a tsarkake Ka'aba shine tsarkakewa ne a ma'anarta. Min mahsusin, duk wata ma'ana ta tsarkakewa to ayi madakin Ka'aba, bi an yuhfaza min al-qazurat, kazanta a nisantar da shi daga ɗakin Ka'aba, wal awsakh li yakuna al-muta'abbid fihi muqbilan ala al-ibada. Me yasa Allah madaukake ya ce a tsarkake Ka'aba? Saboda wanda ke ibada a ɗakin Ka'aba kaga zai fuskanci ibadarsa, amma idan ya zama akwai kazanta fa ba zai samu nutsuwa ba, kamar yadda Allah madaukake ya ce lit-ta'ifina wal akifina, wanda ke zaune yana itikafi, idan Ka'aba tana karni ya zai iya samu damar bautan Allah? To don haka wannan laifi ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah maɗaukaki ya hana su ci gaba da kulawa da ɗakin Ka'aba saboda wannan dalili. Yace al-mushrikuna laysu ahlan li imarati al-masjid al-haram li'annahum lam yutahhiruhu mimma yajibu tathiruhu minhu. Saboda ai su tsarkake Ka'aba din yadda yake waje ba a tsarkake shi ba. Allah madaukake ce wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa al-muttaqun. Ba masu cancantar su jibinci kulawa da Ka'aba ba ne, don kazamai ne. Waɗanda ya cancanta su jibinci kulawa da Ka'aba su ne masu kiyaye dokokin Allah. Laifinsu na huɗu, dawafi a Ka'aba tsirara, wanda wannan ya tabbata. Wannan ya tabbata in ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Hajji, babu la yatufu bil bait uryan. In ka duba Sahihu Muslim, Kitabul Hajji, babu la yahujjul baita mushrikan. In ka duba tafsiri na al-Imam at-Tabari, Jami'ul Bayan, mujallad na 12, shafin 377, Kamar tafsirin Ibn Kasir, mujallal na 3, shafin 403, kusan duk wani littafin tafsiri ya kawo bayani akan babu shakka a zamanin jahiliya Larabawa suna ɗawafi tsirara, suna ɗawafi tsirara. Kaga bayan ƙazantarsu, sannan kuma ga fasikancin da suka kawo a gefen ɗakin Allah. Don haka yasa Allah ya ce wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun. Su kuma wannan abin da suke aikatawa ba su ɗauka laifi ne ba, ba su ɗauka laifi ne saboda suna ɗawafi tsirara ba. Idan aka ce dan me kuke ɗawafi tsirara, sai su ce ai saboda kayan da muke sanye da shi ai mun saba ma Allah da shi. Tana yiwa ɗazu kayi ƙarya ko kayi wani abu misali, ashe kaga kayan bai dace a ce kayi ɗawafin Ka'aba da shi ba. Ya kamata ka yi ɗawafi? Ya kamata ka yi tsirara ne yanda ka zo duniya, saboda babu wani abu na laifi a tare da kai. Domin idan kana sanye da kayan da ka saba ma Allah sai ka yi ɗawafi, ai kamar isgilanci ne. Kaga tawilin da suka yi ma Allah, tawilin da suka yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya magana a suratul A'raf yake cewa inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Me ya ce gaba?
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun. Allah madaukake ce mun sa shedanu sun zama majibanta ga waɗanda ba su da imani. Wato shi kafiri duk abin da yayi yana dogara ne da shedan, saboda haka zai ta tawilin abin, ya ta ƙoƙarin jingina abin ga Allah. Ko idza fa'alu fahishatan, idan sun yi alfasha, idan sun yi dawafin Ka'aba tsirara, me yasa kuke dawafi tsirara? Idan ka tambaye su, qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana. Na ɗaya, mun tashi mun taras da iyayenmu suna yi. Yanzu kai ka rena abin da babanka yayi, to kaga ai ba za ka ba da amsa mara kyau ba, sai ka ce a'a, ko sun taras da iyayensu suna yi, wannan hujja ce? Wallahu amarana biha, tunda iyayenmu mun samu suna yi, to Allah shi ya ce su yi. In ba dan Allah ne ya ce iyayenmu su yi ba, dan mun san iyayenmu ba za su aikata laifi ba. Sai suka jingina abin ga Allah. Shine Allah ya ce ma annabi ka gaya musu inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai taba yin umarni da alfasha. Ya za a yi Allah ya ce a yi dawafin Ka'aba tsirara? Ataquluna ala Allah ma la ta'lamuna, shin kuna faɗin magana ga Allah wacce ba ku da hujja a kai, babu shaida, ba ku da ilimi? Saboda idan ka ce Allah ne ya ce a yi dawafin Ka'aba tsirara, sai a ce ina wurin da Allah ya faɗa. Iyakar amsar da zaka ba da, ka ce ai kakanka ka samu yana yi, shi ma kakanka ya samu kakansa yana yi. To me ya hana kakan naka na da can na farko ya zama shaidan ne ya sa shi ba Allah ba? Baka da hujjar da zaka ce Allah ne ya sa. To wannan wato rashin kunya da suke maɗakin Ka'aba yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba su dace su ci gaba da kulawa da ɗakin Ka'aba ɗin nan ba. Sannan laifi na biyar, sun kawo suna hatta ta wajen lafazinsu, hatta ta wajen lafazinsu idan suna ibada su nemi Allah shirka. Idan suna ibada su nemi Allah shirka, don kamar yadda muka faɗa a baya, su ma suna talbiya. Su ma suna talbiya idan suna aikin haji a zamanin jahiliya. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Hajji, babu talbiya wa sifatuha wa waqtuha. Hadisin Abdullah bin Abbas inda ya ce kana al mushrikuna yaqulun, kafirai tun a zamanin da idan suna aikin haji suna yin talbiya, labbaika la sharika laka. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya tafi umra, lokacin da manzon Allah ya tafi umra, ya zama idan kafirai suka ce labbaika la sharika laka, sai manzon Allah ya riƙa cewa wailakum qad qad, ya isa, ya isa, ku tsaya, ku tsaya. Manzon Allah bai son ya ji an wuce gaba. To amma kuma tunda lokacin ba a hana su ibadar tare da musulmai ba, fa yaquluna, sai su ce illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Shi manzon Allah bai so a karasa, amma sai sun karasa tunda ba su jin tsoron sa, ba su yarda da shi ba. Wato suna cewa mun amsa kiranka ya Allah, la sharika laka, babu mai tarayya da kai, Sai su ce illa sharikan huwa laka, sai dai akwai wani abokin tarayya guda ɗaya wanda kake da shi. Wato kana da abokin tarayya guda ɗaya, tamlikuhu, kai ka mallake shi, wa ma malaka, shi bai mallake ka ba. Ai kaga an yi ma Allah shirka. To shi yasa lokacin da manzo yake dawafi, sun kuma suna nasu dawafi ko suna tafiya aikin umra, suna talbiya, idan manzo Allah ya ji sun ce labbaika la sharika lak, sai manzo Allah ya ringa cewa kad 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 kad, ku tsaya haka, ku tsaya haka, ina ma kun tsaya haka. Manzo Allah bai son kunnansa ya jiye masa an shirkar da take gaban wannan. Yaquluna hadha wa hum yatufuna bil bayt. Abdullah bin Abbas ya ce suna talbiya idan suna dawafin Ka'aba. Wannan hadisin yana sahihu Muslim. Talbiyar da suke suna ma Allah shirka. Ashe kaga hatta ibadar da suke yi din, ibadar ma da take da asali ita ce dawafi, ita ma ibadar sun gurbata ta da shirka. Laifi na shida shine kafa gumaka a gewayen Ka'aba. An wayi gari Ka'aba tana da gumaka a jikinta, daidai ainihin wato foundation ɗin ginin Ka'aba, nan ne suka dinga, shi ake kira alƙawa'id, nan ne suka dinga kafa gumaka daban-daban. Abinda suke yi shine kowa da gunkinsa, kamar yadda hadisi ya zo daga Abdullah bin Abbas: inna kuffara quraishan kanu nasabu asnamahum kharij al-bayt al-haram inda al-qawa'id wa kanu yatufuna bil bayt uratan, suna dawafin tsirara. Kullama tafu shawtan, idan mutum ya zagaye Ka'aba sau guda, sajadu li asnamihim, sai su yi gumakan sujuda. Kowa yana da nashi gunki, don haka in ya iso inda gunkin yake sai ya faɗi ya gunkin sujuda. Kaga Ka'aba ta zama santar gumaka kenan, mahaɗa ce ta gumaka. Walam yazdadu bi zalika min Allah illa bu'dan. Abdullahi ibn Abbas ya ce don haka dawafin su dawafin banza ne, domin abin da suke yin daɗa nisantar Allah subhanahu wata'ala suka yi. In ka duba kitabul musannaf na al-Imam Ibn Abi Shayba, kitabul Magazi, hadisin da yake ba da labari akan fathu Makka, mujallad na 8 shafi na 534, akwai hadisin Jabir. Jabir ya ba da labari ya ce dakalna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam makkata fil baiti, ranar da muka shiga Makka, wato a lokacin da aka yi fathu Makka kenan, Allah ya ba da nasarar Makka. Jabir ya ce mun shiga tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ɗakin Ka'aba, wa haulal baiti 360 sanaman, a gewaye da ɗakin Ka'aba akwai gumaka 360, tu'badu min dunillahi, ana bautan su ba Allah ba. Fa amara biha Rasulullah fa kubbat kulluha li wujuhiha. Manzon Allah ya umarni aka dinga kikkife waɗannan gumakan gaba ɗayan su. Sun makala, sannan manzon Allah ke cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Thumma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-masjid baita, sannan manzon Allah ya buɗe ɗakin Ka'aba din ya shiga ciki. Fa salla fihi raka'atayn, annabi sallallahu alaihi wasallam ya salla raka'a biyu a cikin ɗakin Ka'aban. Aka samu laifi na bakwai. A tsakiyar ɗakin Ka'aban an samu laifin Qurayshawa. Ka san abin da suka yi? Nan kuma sun zana hoton Annabi Ibrahim ne da Annabi Ismail alaihi salam, alaihi salam, da Annabi Ishaq, wato Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa biyu annabawan Allah, Annabi Ismail da Annabi Ishaq, ga zanansu. Sannan Annabi Ibrahim gashi nan yana dara, zanansa da aka yi yana dara a cikin ɗakin Ka'aba. Wanda in ka lura wannan al'ada ce ta kafirai gaba ɗaya. Kirista na yin haka a wuraren ibadansu, su zana hoton Annabi Isa alaihi salam ko kuma wani wanda suke ganin Annabi Isa ne. To haka su ma kafiran Makka suka yi ma Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Manzon Allah yana gani ya ce qatalahumullahu, Allah wadaran waɗannan. Ma kana Ibrahimu yastaqsimu bil azlam. Manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa neman sa'a da kifiya ba, bai taɓa yin dara ba. Summa da'a Rasulullahi bi za'faran, sai manzon Allah ya ce a kawo masa za'faran, wato kwababban turare, turaren da aka kwaba daga nau'ukan turare da yawa. Falattakhahu bi tilka tamathil, manzon Allah da kansa ya mulke, wato ya batar da waɗannan zane-zanen da aka yi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu Hadisul Anbiya, hadisi na 3125, amma riwayar Abdullah bin Abbas. Hadisin Jabir shine yake Kitabul Musannaf, wanda Abdullah bin Abbas shi ma ya tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya shiga ɗakin Ka'aba ranar Fathu Makka, kuma ya ga hoton Annabi Ibrahim da Annabi Ismail a cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah lokacin da ya ga hoton a hadisin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce lam yadkhul hatta amara biha fa muhiyat. Sabanin hadisin Jabir, Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da manzon Allah ya leƙa ɗakin Ka'aba ya ga zanen Annabi Ibrahim, sai ya ki shiga, sai an goge wannan zanen, sai da aka batar da shi. Saboda haka kaga kamar hadisin Jabir da yake cewa an kawo turare an mulka, yana nuna ba shi kansa annabi yayi ba, amma ya ki shiga ɗakin sai da aka batar da wannan zane na annabawan Allah. Wara'a Ibrahim wa Isma'ila bi aidihim al-azlam, sai manzon Allah ya ce qatalahumullahu wallahi in istaqsama bil azlam qat. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah, manzanni ba su taɓa yin dara da kifiya ba, ba su taɓa neman sa'a wato da kifiya ba. Wannan hadisin riwaya ce ta al-Imam al-Bukhari, ba ta zo a Sahihu Muslim ba. Akwai lafazin da ya zo a Sahihu Bukhari da manzo yake cewa qatalahumullahu laqad alimu anna shaykhana lam yastaqsim biha qat. Manzo Allah ya ce Allah wadaran waɗannan mutane sun sani kakanmu, saboda Annabi Ibrahim kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce kakanmu bai taɓa yin dara ba, su sun sani.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah ya ce sun sani, ashe kaga da gangan suka yi ma Allah haka. Wannan yana cikin tafsirai, kamar misali tafsirin al-Imam Tabari, yana littafan tarihi kamar ta al-Bidayah wa Nihaya a mujallal na farko shafi na 384. Waɗannan dalilan su suka sa Allah maɗaukaki ya ce bai kamata a ce kafiri shine wanda yake kulawa da masallacin Allah ba. To amma me ake nufi da raya masallaci? Tunda abin da Allah maɗaukaki yake magana akai shine raya masallaci, bai kamata a ce kafiri ne yake ba. Malamai sun yi magana akan cewa raya masallaci yana zuwa da ma'ana biyu, imaratun hissiya wa imaratun ma'anawiyya. Akwai raya masallaci na zahiri, akwai raya masallaci na baɗini. Kamar misali al-Imam al-Jassas cikin Ahkamul Qur'an fassarar wannan aya ya ce imaratul masjid takunu bi ma'nayayn, ahaduhuma ziyaratuhu wa sukunu fi. Mutum ya ziyarci masallaci, ya zo ya zauna a cikin masallaci, raya masallaci yake, wa fihi al ya samu lada akai. Duk wanda ya zauna a cikin masallaci ai kaga raya masallacin yake. Sannan gina masallacin shi ma raya shi ne. Kaga wannan shine rayawa na zahiri. Ka gina masallaci, ka raya masallaci. Idan ka shiga masallacin kai ibada, ka raya masallaci. Ma'ana biyu kenan. Ko dai ka raya masallaci rayawa na zahiri shine ka gina shi, ko kuwa ka raya masallaci rayawa na baɗini shine ka yi ibada a cikinsa. Saboda a nan shi yasa ake cewa i'tamara fulanun, wane ya tafi umra. Me ake nufi da ya tafi umra? Saboda ya ziyarci ɗakin Ka'aba. Ziyartan Ka'aba da kaje din raya Ka'aban ne, saboda ziyartan da kai ka raya shi ne. Shi yasa ake kiransa al'umra. Akan ce wane yayi umra, wa minhu al'umra li annaha ziyaratul bait. Sannan akan ce umarul masajid, umarul masajid, masu raya masallatai. Idan mutum ya zama yana ibada a cikin masallaci, akan ce mai raya masallaci ne. Saboda haka raya masallaci yana zuwa da ma'ana biyu, yana zuwa da ma'ana biyu: ibada a masallacin ko kuma gina masallacin. To amma a nan abin da Allah madaukake yake nufi shine ibada a masallacin, ba wai ginawa ba. Saboda gina Ka'aba tun tuni dama Annabi Ibrahim ya riga yayi, kuma Larabawa sun haɗa kai suka sake jaddada ginin, wannan bai zama aibu ba, wanda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Raya masallacin da Allah yake magana a nan shine bauta a masallaci, ba ainihin gina masallacin ba, wanda shine abin da Ibn Taymiyyah ya yi magana a kai a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 17 shafin 500. Yace fa innal murada bi imaratiha imaratuha bil ibadati fiha. Abinda Allah madaukake yake nufi da raya masallatai shine bautan Allah a cikin masallatan, kas-salati wal i'tikaf, kamar sallah, kamar itikafi. To bai kamata a ce an ƙyale kafiri yana ibadarsa a masallaci ba. Shine abin da Allah yake nufi.
Wa yuqalu madinatun amira idza kanat maskuna wa madinatun kharabun idza lam yakun fiha sakin. Wannan dalilin yasa Allah maɗaukaki yayi magana kan aya ta gaba, aya ta 18, ya ce inna ma ya'muru masajidallah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kaga ashe raya masallatai da ake nufi wanda Allah ya hana kafirai shine ibada a cikin masallatan. Raya masallatan da Allah ya hana shine ibada a ciki. Don haka yasa Ibn Taymiyyah ya ce da ayin ka lura da aya ta gaba, inna ma ya'muru masajidallah, ai waɗanda suke raya masallatan Allah kawai su ne man amana billahi wal yawmil akhir, wanda yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa aqama salata, ya tsaida sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai tsoron kowa in ba Allah ba, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Waɗannan ana fatan su kasance cikin waɗanda Allah ya shirya da su. Kaga ashe raya masallaci da ake nufi ibada ne. Me yasa Allah maɗaukaki bai yadda kafirai su yi ba? Dan ya ce ai sallar da suke a gefen Ka'aba ba komai bace illa muka'an wa tasdiya, ba ibada suke ba. Don haka wanda ya dace da a ce yana raya masallaci shine wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe, wanda ke tsaye da sallah, ya ba da zakka, baya tsoron kowa in ba Allah ba. To wannan shi ya kamata a ce mai raya masallaci. Kamar yadda al-Imam al-Jassas ya ce ittifaqul muslimin ala man'il mushrikin min al-hajj wal wuquf bi Arafa wal Muzdalifa wa sa'iri af'al al-hajj wa in lam yakun fil masjid. Waɗannan ayoyin da suka sauko suka sa malaman sunna suka yi ittifaki, haramun ne kafiri ya tafi aikin haji ko da ba Ka'aba bace ba, ko da ba Ka'aba zai tafi ba, aikin haji gaba ɗaya inda ake aikin haji haramun ne ga kafiri. Tsayuwar Arfa, tsayuwa a Muzdalifa, ko tafiya Mina, duk wani wuri na ibada Allah maɗaukaki ya haramta shi, saboda ba ibada suke ba, Allah maɗaukaki ya hana. Ibn Taymiya ya ce wa amma nafsu bina'il masajid, amma wai ginin ainihin masallaci fa Allah bai hana kafirai ba. An yabni hal barru wal fajiru, mutumin banza in ya gina masallaci masallaci ne, mutumin kirki in ya gina masallaci masallaci ne, musulmi in ya gina masallaci masallaci ne, haka ma kafiri in ya gina masallaci ne. Baya hanawa a shiga ayi bautan Allah a ciki. Ginin ba shine Allah madaukake yake magana akai ba, domin akwai waɗanda ke ganin suke kuskure sai su ɗauka ai tunda Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, ai bai kamata a ce kafiri ya gina masallaci mun shiga mun yi sallah ba. A in ya gama ginawa ya gama aikinsa ya tafi shi, amma abin da ya gina ai na Allah ne, don haka sai a shiga a ci gaba da ibada. Don haka yasa a zamanin Sayyiduna Umar idan aka yi nasara a yaƙi aka samu coci, ba rusa cocin ake ba, sai a wanke cocin, a goge duka wani zanen da ke ciki, a kawo turare a sa yayi kamshi, duk wani zane da komai a kau da shi da gumaka, sai a shirya sahu ya zama masallaci. Ai ginin ba shi ne Allah maɗaukake yake magana a kai ba, ibadar a masallaci shine Allah ya hana kafirai. Ibadar a masallaci shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana kafirai. In ka duba Kitabul Furu na Ibn Muflih, mujallal na 11 shafin 480, ya ce kafiri ba laifi ba ne ma in kuna ginin masallaci ku je ku same shi ku ce ka ba mu taimako za mu gina masallaci, ba laifi ba ne. Dan ya baka taimako ka gina masallaci, wannan bai da alaka da kafirci. Sannan na biyu, in ka duba wato cikin fatawar lajna, malamai suka ce da a ce shi da kansa zai ba da agaji fa, shi da kansa kafiri sai ya ce ga wannan gudunmawa ku gina masallaci, wallahi kar ku ki karɓa domin ganima ce ta Allah, sai ku amsa ku gina masallaci da shi. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa ginin masallaci ba shine Allah madaukake yake magana akai ba, raya masallacin shine wanda Allah madaukake yake magana akai.
Yubayyinu anna ma ya'muruha man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kuma ko da kafiri zai gina masallaci ya ce yana cikin yan kwamiti kuma bai taso ba, ai ka gama aikinka. Masu kulawa da masallaci musulmai ne, ba a samun kafiri cikin masu hidimar masallaci. Wannan Allah maɗaukaki ya hana, Allah maɗaukaki ya hana. Amma idan ibada ne, wannan ba haramun ba ne don an yi a cikin masallacin da mutanen banza suka gina. Wato ba wai sai masallacin da aka gina da dukiyar halal ba, ko da da dukiyar haram aka gina wannan masallacin, ibada a ciki ba laifi ba ne. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 17, shafi na 500. Mu ci gaba da karatu.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر، كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Aja'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil haram, yanzu kun sanya shayar da alhazai ruwa da raya masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba. Shayar da alhazai ruwa yana da falala, babu shakka. Yana daga cikin aiki na ƙwarai mutum a ce ya ciyar da wani ɗan adam ko da ba musulmi ba ne, domin idan ka taimaki wani mai rai, Allah madaukake yana rubuta maka lada. Fi kulli zati kabidin ratba, amma zan Allah ya ce sadaqatun. Duk abin da kai na taimakon wani abu mai rai, in dai abin yana da rai a jikinsa, Allah zai rubuta maka lada, ko da ba musulmi ba ne. To bare kuma a ce ka shayar da alhazai ruwa, idan an tafi aikin hajji ya zama kana nemo ruwa kana ba alhazai. Abin da yasa aka yi magana akan shayar da ruwa ga alhazai, saboda yana daga cikin abin da ke da wahala a Makka a wancan zamani, saboda Makka ba ta da rafuka, tana da wahalar ruwa. To ya zama yana daga cikin aiki na Larabawa, yana daga cikin mukamai, manyan mukamai wanda Qurayshawa suke da shi, wato shine shayar da alhazai ruwa. Wannan abu ne mai kyau. Kuma in ka lura har zuwa yanzu Larabawa suna da wannan al'ada wanda tana da kyau ƙwarai. Musamman ka lura idan an tafi Arafa, daga Arafa za ka ga mutane na zuwa da abinci suna rabarwa, mutane na rabar da ruwan sha da sauran saboda a samu lada. To wannan abu ne wanda ya daɗe tun a zamanin jahiliya, wato ma'ana tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Larabawa sun san cewa shayar da alhazai ruwa abu ne mai kyau, yana da falala. Raya masallaci, wato kulawa da ɗakin Ka'aba, shine imaratul masjidil haram. Ana kulawa da masallacin ya zama an sa lura duk abin da ya lalace a gyara, kaga abu ne mai kyau. Amma duk da haka sai Allah maɗaukaki ya ce musu, yanzu kun saka wannan aikin biyu, shayar da alhazai ruwa da kulawa da ɗakin Ka'aba, kun saka su sun zama daidai kaman amana billahi wal yawmil akhir, kamar wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, wanda ya tafi jihadi a hanyar Allah. Wancan ya shayar da alhazai ruwa, yana kulawa da ɗakin Ka'aba. Wannan fa musulmi ne, ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya ma yi jihadi saboda taimakon addinin Allah. Tsakanin mutum biyu ɗin nan wanne ya fi daraja? Allah Maɗaukaki ya ce la yastawuna inda Allah, ba sa zama daidai a wajen Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi Allah bai shiryar da mutane azzalimai. Abin nufi shine Allah baya shiryar da aikin azzalimi. Me ake nufi da Allah bai shiryar da aikin azzalimi? Komai kyan aikin mutum idan kafiri ne Allah ba zai karɓa ba. Ko da kana shayar da alhazai ruwa, idan kai ba musulmi ba ne, aikin banza ne. Ko da kana kulawa da masallacin Ka'aba, idan kai ba musulmi ba ne, aikin banza ne. Shine abin da Allah yake nufi da Allah bai shiryar da aikin mutane azzalumai, don mafi girman zalunci shine kafirci ga Allah maɗaukaki. Kuma ya faɗi haka a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, duk abin da kafiri zai yi, ko menene, duk wani halin kirki da zai yi, idan babu imani tare da shi ba shi da lada. A suratu Zumar aya ta 65, wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah yake gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kansa manzon Allah fa, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi misali da manzon Allah, kaga kowa sai shafa wa kansa ruwa. Allah ya ce ma annabinsa, walaqad uhiya ilaika, na yi wahayi gare ka, wa ilal ladina min qablika, ba ma kai kadai ba, duk manzannin da na aiko, inji Allah. La in ashrakta, da za ka yi shirka sau ɗaya, la yahbatanna amaluka, kai kanka annabi sallallahu alaihi wasallam aikinka ya ɓaci. Wala takunanna min al-khasirin, kuma kai kanka annabi zaka kasance cikin masu hasara. Babu shakka manzon Allah ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma meye yasa Allah ya faɗi haka? Saboda mu mabiyansa mu gane haɗarin shirka. Manzon Allah da ake ce masa ba shi kaɗai ba, har manzanni waɗanda suka gabace shi, Allah Maɗaukaki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, da za ka yi shirka, wato abin nufi kamar yadda wani malami ke fassarawa, manzanni da suka gabaci annabi sun san wa ya fi su daraja, sun san manzon Allah yana gaban su. Duk wani annabin da Allah ya turo ya sani. To idan Allah zai mar gargaɗi sai ya ce ko Muhammadu ya yi shirka zan ɓata aikinsa. Wato kaga shi kansa annabin ya gane girman shirka, shi yasa ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika, ba a ce la in ashraktum ba. Da an ce la in ashraktum da ya shahi duka manzannin. Allah ya ce la in ashrakta, ashe duk manzanni Allah ya gaya musu inda annabi Muhammad zai yi shirka Allah zai bata aikinsa. Wannan yana gwada maka girman shirka. Duk abin da aka ce ma shirka ne, to ko da shakka kake ka guje shi. Allah ka tsare mu. A suratul Baqara aya ta 217 ya ce wa man yartadid minkum an dinihi.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wa man yartadid minkum an dinihi, sannan Allah ya ce mana mu kuma, kaga an gaya mana na annabi ko? To mu kuma mabiyan annabi, Allah ya ce mana wanda yayi ridda daga cikin ku, Allah ka tsare mu. Wanda yayi ridda an dinihi, ya bar addininsa, fayamut, ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafiri, bai dawo musulunci ba, wannan shine sharadin, domin idan ya dawo musulunci kafin ya mutu Allah zai gafarta mishi. Amma yayi ridda ya mutu a kafirci, sai Allah madaukake ya ce fa ulaika, kun ga irin waɗannan, habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukan da duk suka yi sun lalace a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, masu dawwama a cikinta. Allah ka tsare mu. Wanda yake gwada maka imani shine gimshikin karɓan aiki. Komi kyan aiki idan babu imani aikin banza ne. A farkon suratul Ma'ida Allah madaukake ya ce wa man yakfur bil imani.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wanda ya kafirce ma imani faqad habita amaluhu, aikinsa ya riga ya ɓaci. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin masu hasara. Ayoyi suna da yawa waɗanda suke magana akan cewa duk mutumin da ba shi da imani komai kyan aikinsa aikin banza ne. Idan aka ce aikin banza, ba shi da rabo a kansa a lahira, ba shi da rabo a kansa. Akwai ma misali da malamai suke badawa da labarin Abdullahi bin Jud'an. Abdullahi bin Jud'an labarinsa yana da kyau. Ya zo cikin littafin tarihi kamar misali Al-Bidayat wa Nihaya, babu zikir shay'in min akhbari Abdullahi bin Jud'an. Ibn Kasir ya kawo labarinsa a mujallal na 3 shafin 265. Littafan tarihi duka malamai sun rubuta labarinsa saboda labarinsa yana da muhimmanci. Wannan mutumin yana daga cikin waɗanda suka kafa tarihi, suka bar abin mamaki, gashi kuma sun yi zamani kafin zuwan manzon Allah. Kasan akan samu waɗanda sun bar legacy abin ƙwarai, Sun yi wani abin sha'awa kafin ma zuwan musulunci, suka yi wani abin mamaki. To shi Abdullahi bin Jud'an yana cikin su, wanda malamai ke bayanin tarihinsa akan cewa a farkon al'amarinsa, a farkon rayuwar shi, wato talaka ne kuma ba shi da tarbiyyan ƙwarai. Duk wani laifi da aka sani yana iya aikatawa, yana irin cikin tsageru haka a garin Makka a zamanin da, lokacin yana saurayi, har da ya zama a garin gaba ɗaya kowa yana kyamarsa, hatta mahaifin shi, har mahaifinsa sai da ya yi fushi da shi. Ya zama duk gari da zaran an ji sunan Abdullahi bin Jud'an sai hankali ya tashi, saboda tsabar fitsararsa da rashin kunya da rashin mutunci. Wannan abu ya sa wata rana sai ya bar gari, saboda ganin yadda kowa ya kyamace shi. Ya bar garin Makka, kharaja zata yawmin fi shi'abi Makka ha'iran ba'iran fara'a shakkan fil jabal fi jabalin. Ya bar gari saboda zaman gari ba zai yi masa ba, kowa ya kyamace shi. Saboda haka ya shiga, ya hau kan duwatsu yana ta tafiya. Shi abin da ma yake so, ko da zai samu wata hanyar da zai kashe kansa kawai ba duniya. Zanna annahu yakunu min shay'in yu'zi fa qasadahu la'allahu yamutu fayastarihu. Yana neman inda ma zai samu wani kogo ya kutsa ko zai ya mutu a ciki, saboda duniyar gaba ɗaya ta yi masa ɗaci. Falan maktaraba minhu, ya samu wani kogon dutse ya shiga, sai ya ga wani abu na kyalli a ciki, ya ɗauka maciji ne. Falamma da na minhu, lokacin da ya matso kusa da shi, idza huwa min zahabin, ashe tarin zinari ne a cikin kogon dutse. Sai ya ɗebi kaɗan daga wannan zinarin, ya ɗebi kaɗan sai ya fito. Wato abin da ya faru, akwai kakannin Larabawa da ake kiransu Jurhum, waɗanda suka yi zamani wato bayan zamanin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salam, suna daga cikin waɗanda ma suka yi mulkin Maka a da, sun samu ƙarfin mulki ƙwarai. To a zamanin da waɗannan sarakuna a nan ne aka binne wato kaburburan sarakunan su. Kasan mutanen da idan za su binne sarki suke binne shi da arziki, a haɗa dukiya mai yawa a binne shi. Sai ya samu ashe kaburbura ne na waɗannan sarakuna na Larabawa na zamanin jahiliya, saboda ya tarar da akwai allo da aka rubuta, tunda kafirai dama tun zamanin jahiliya sukan yi haka, a rubuta a jikin kabari, ai wannan kabarin wane ne. To an rubuta wajada inda ru'usihim lawhan min zahabin, akwai wani allo na zinari wanda an rubuta hatta tarihin mutuwansu. Wannan shine sarki wane, ga ranar da ya mutu an rubuta da zinari, da irin tsawon shekarar da ya yi na mulki, wancan ma haka, wancan ma haka. Sai zama ga zinari ne a tare da su a cikin wannan kogon dutsen. To don haka sai ya ɗebi kaɗan daga zinari ɗin da lu'ulu'u da sauran azurfa da sauran, don dukiya ce mai yawa take ciki, shay'un kasir. Fa akhadha minhu hajatahu, ya ɗebi abin da yake buƙata a daidai wannan lokaci, thumma kharaja, sannan sai ya fita daga wannan dutse ya toshe, wa allama bihi babal gara, amma ya sanya alama ga ƙofar wannan kogo wanda shi kadai zai iya ganewa. Mutumin banza ya bar gari, yanzu ya dawo da dukiya. Kai ka gane abin da zai faru, ya zama mutumin kirki ko? Sun man sarrafa ila qaumi, sai gashi ya dawo maka. Da ya dawo maka, dama abin da yasa ya bar gari saboda bacin rai, sunansa ya ɓaci saboda halinsa. Haba da ya dinga kyauta da dukiya, ya ba wannan ya ba wancan, hatta ahabbuhu wa sadahum, har sai da aka waye gari gaba ɗaya garin kowa yana son sa, sai da ma aka ba shi shugabanci ya zama kamar jagora na mutane saboda yawan kyauta. Sai sa manzon Allah yake cewa ku yi kyauta za ku samu farin jini, za ku samu soyayya. Tahaddu tahabbau, matuƙar kuna ba da kyauta to za ka samu farin jini, saboda shi ɗan adam yana sha'awar wanda ke kulawa da shi, ko da abin da zaka ba shi kaɗan ne. Wa kullama qallama fi yadihi, idan zinari ta ragu sai ya koma kogo, fa akaza hajatahu, ya ɗebo ya rufe. Dama shi kaɗai ya san inda kogon nan yake. Ibnu Jud'an daga baya sai yayi tunani, ya ga cewa su mutane a yi ta ba su kuɗi haka ba shi ne ma abin da ya fi dacewa ba. Saboda haka sai ya aika Sham alfai ba'irin tahmilul burra wa shahda wa samna, ya aika yankin Siriya, aka kawo ma raƙumai 2,000. Raƙuman nan 2,000, kowane raƙumi yana ɗauke da hatsi da mai da kitse da sauransu, na abinci ne kawai da za a yi saboda ciyar da talakawan Makka.
Wannan fa ya auku kafin zuwan manzon Allah. Ya ɗauki wani mutum, aikinsa shine ya rinka shela, ya riƙa yekuwa a garin Makka, kulla lailatin ala baharil Ka'aba, ya hau saman Ka'aba ya yi sanarwa an gama girka abincin Ibnu Jud'an. A gefen Ka'aba sai aka gina wani tukunya, ba kawo shi aka yi ba, gina shi aka yi a gurin. Wannan tukunyar saboda girmanta ba ka iya ɗiban abinci sai ka hau kan rakumi, saboda zurfin tukunyan. A nan ake jibga abincin, kuma ga ɗakin Allah, kaga masallaci ne. Saboda haka duk inda mutum ke da buƙatar abinci ya zo kawai, ga tsani an jingina a jiki. Wanda hatta shi kansa manzon Allah yana cewa laqad kuntu astazillu bi dhilli jafnati Abdullah bin Jud'an. Ni kaina har nakan tafi idan na gaji da rana, nakan tafi inuwar wannan tukunya, inuwar kwanon da ake wato zuba abincin, inuwar ainihin wato akwashin da ake zuba abincin. Manzon Allah ya ce inuwar ta nake hutawa a gefen Ka'aba saboda girman kwanon. In ka duba Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu dalil ala anna man mata ala al-kufri la yanfa'uhu amalu, hadisin 214. To abin sha'awa shine Abdullah bin Jud'an ɗin nan dan uwa ne ga Sayyiduna Abubakar bin Siddiq. Sayyiduna Abubakar as-Siddiq shine Sayyiduna Abubakar dan uwansa, dan uwan mahaifinsa shine bin Abi Quhafa. Shi Abu Quhafa kamar dan baffa ne yake da Abdullah bin Jud'an. Sayyidina Abubakar dan uwa ne gare shi. Kaga Aisha kuma yar Sayyidina Abubakar ce. Allah ya kara mata yarda. Saboda haka wata rana sai Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna Abdullah bin Jud'an kana fil jahiliyyati yasilu rahim. Abdullah bin Jud'an a zamanin jahiliya mai sada zumunci ne, wa yut'imul miskina, yana ciyar da talakawa, yana ciyar da talakawa kafin zuwan musulunci. Shine take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa hal zalika nafi'uhu? Shin abin da Abdullah bin Jud'an ya aikata ɗin nan zai amfane shi a lahira? Qala, sai manzon Allah ya ce la yanfa'uhu, ba zai amfane shi ba. Dalili, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Bai taba cewa Allah ka gafarta min a ranar hisabi ba, bai yi imani da Allah ba. Don haka duk abin da kafiri ya aikata, matuƙar babu imani a tare da shi, ba ya samun lada a kansa a ranar kiyama, saboda aljanna ba ta kafirai ba ce. In ka duba sharhin wannan hadisin, Alqadi Iyad yana da littafi da ake kira Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, mujallal na farko, shafin 597, ya ce qadin aqada al ijma'u ala anna al kuffara la tanfa'uhum a'maluhum. Duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa su kafirai aikin su baya amfana su a kiyama, wala yusabuna alaiha bi na'imin, ba a ba su lada akan wani aiki a ranar kiyama, ba a ba su lada. Malaman sunna sun yi ittifaki akan haka. Wala takhfifi azabin, komai kirkin kafiri baya samun saukin azaba, sai dai azabar kafirai ba iri ɗaya bace. Saboda haka idan aka samu kafiri mai saukin hali, azabarsa za ka samu ba ta kai ta kafiri mai mugun hali ba. Azabar ba iri ɗaya bace. Karanta aya ta gaba.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله، أولئك هم الفائزون.
Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi a hanyar Allah. Ula'ika wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi hijira, kuma suka yi jihadi a hanyar Allah da dukiyarsu da rayukansu, a'azamu darajatan inda Allah, su ne mafi girman daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ula'ika humul fa'izuna, kuma waɗannan su ne masu cin nasara, waɗannan su ne masu tsira. Wato akwai abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce, ikhtalafa al-ulama fi ta'wil hadhihi al-aya.
Akwai saɓani da aka samu game da sababin saukar ita wannan aya. Tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, a mujallal na 8, shafi na 27. فقيل أراد ليس لهم الحج بعد ما نودي فيهم بالمنع عن المسجد الحرام، وكانت أمور البيت كالصدنة والسقاية والرفادة إلى المشركين. أدا كان كافري سوني سكي كلاوا da dukkan hidima ta ɗakin Ka'aba. Duk wata hidima ga Ka'aba, hidimar da ta shafi aikin haji, tana ga ainihin kafirai Qurayshawa, mutanen manyan manyan Qurayshawa. Abin da ya shafi saukan baki, abin da ya shafi masauki kenan, da kulawa da Ka'aban kanta, da shirin abinci ko ruwa ga mahajjata. Shine Allah yake gaya musu, don suna gani kamar wani babban aiki ne, ko da ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su iya shiga aljanna a kai. Allah ya ce a'a, su suna tamani haka. Bal ahluhu almu'minun, waɗanda ke cancantar su kula da Ka'aba, waɗanda ke iya samun lada saboda sun yi wani aiki ma alhazai, su ne masu imani. Wato abin da ya faru, Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kama shi yana cikin fursunoni. An kama Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yana cikin kafirai da suka yi yaƙin Badar. Allah ya taimaka aka yi nasara aka kama shi. To wa uyyira bil kufri wa qati'atir rahim. Lokacin da aka zo da su fursunoni suna tsare, shine sai akwai Sayyidina Ali. Akwai Sayyidina Ali wanda kaman ɗa ne gare shi, tunda Abu Talib wa ne ga ainihin Abbas, wato dukkan su mahaifinsu guda shine Abdul Muttalib, dukkan su bafannin manzon Allah ne. Lokacin da aka kama shi Abbas, sai ake kushe masa cewa kamar babban mutum kamar kai, amma ka kasa yin tunani game da addinin gaskiya, ka ringa bin waɗannan mutane kafirai har ma a yaƙin Badar tare da kai. Shine sai ya ce tazkuruna masawi ana wala tazkuruna mahasinana. Ku kuna faɗin abubuwanmu da muka yi marasa kyau, mun yadda akwai abubuwan da muka yi marasa kyau, amma me yasa ba za ku ƙirga masu kyau da muke yi ba? Shi ne sai Sayyidina Ali ya ce alakum mahasin, yanzu har ma kuna da wasu abubuwa masu kyau. Sayyidina Ali dan babbansa ne yake mar wannan tambaya. Shi Abbas ya ce kuna faɗan abubuwan da muka yi marasa kyau, na'am mun yanke zumunci saboda mun yi faɗa da ku, ko kuwa mun yi kafirci, mun ki yarda da musulunci. To amma me yasa ba za ku ƙirga abubuwan da muka yi masu kyau ba? Shine Sayyidina Ali ya ce waɗanne abubuwa ne kuke yi masu kyau? Sai ce inna la na'muru al-masjid al-haram, ai mu muke kulawa da masallacin Makka, nahjubul Ka'aba, nasqil hajja, nafukul ani, mu muke ciyar da mutane, ya zama mu ne muke shayar da alhazai, mu muke tsare Ka'aba, muke mata hidima, muke mata sutura da komi, mu muke mata komai, duk wata hidima. Wannan ba abu ne mai kyau ba, me yasa ba za a ambace shi ba? Sai a riƙa tunani, a riƙa ambatan abubuwa da muke waɗanda ba su da kyau. Ai kulawa da Ka'aba babban abu ne, saboda haka a ambaci wannan mana. Shine sai Allah yake aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. Allah ya saukar da wannan aya a dalilin wannan wato muhawara din. Yanzu har ma kuna ganin shayar da alhazai ruwa da kulawa da masallacin Ka'aba darajarsa ta yi daidai da wanda ya imani da Allah ya jihadi? La yastawuna inda Allah, ba sa zama daidai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan aya take nuna cewa yajibu alal muslimina tawalli ahkamil masajid wa man'il mushrikin min dukhuliha. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya ta hukunta cewa duk inda masallaci yake a duniya, wanda ya kamata ya shugabance shi shine musulmi. Kada a samu kafiri cikin 'yan kwamiti na masallaci. Allah ya hana. Wa man'il mushrikina min dukhulihi, sannan kar a ƙyale kafirai su riƙa shiga cikin masallatai sai fa idan akwai dalili. Amma idan Ka'aba ce, wannan haramun ne gaba ɗaya. Amma asali abin da ya inganta game da dalilin saukar ita wannan aya, abin da ya inganta hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Imara, babu fadl shahada fi sabilillah, da kuma Sunan Abi Dawud da littafin al-Imam Tabarani, hadisin An-Nu'man bin Bashir.
An-Nu'man bin Bashir ya ce, kuntu inda minbari Rasulillah fi nafarin min ashabihi. Dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya, ni ina Madina da ni da wasu sahabbai muna kusa da mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna cikin masallaci. An-Nu'man bin Bashir. Faqala rajulun minhum, wani daga cikin sahabbai sai ya ce, ma ubali Allah a'mala lillahi amalan ba'da al-islam illa an asqiya al-hajja. Wato kamar sahabbai suna hira ne su ya su, magana ta addini amma dai a cikin masallaci, dan ba hirar duniya ba ce. Sahabbai suna hira game da al'amari na addini a cikin masallaci a kusa da mimbarin manzon Allah, in ji Annu'man bin Bashir. Ɗaya daga cikin sahabban sai ya ce, ni na yi sha'awar in dai tun da Allah ya nufe ni da musulunta, to ba aikin da nake so a ce Allah ya bani damar riko da shi kamar shayar da alhazai ruwa. In yi ta shayar da alhazai ruwa ya zama ba aikin da nake na yi zama na kurum iyakan aikin kenan. Ba na wani aikin lada in banda wannan, wato aiki da za ka yi ka samu ƙarin lada banda na farilla kamar sallah, azumi, zakka, haji. Wato ya ce, ma ubali Allah a'mala lillahi amalan ba'da al-islam, bayan na musulunta, bayan na yi kalmar shahada, ban damu ba ko dan bana aikata wani aiki na samun lada idan dai ina cikin waɗanda ke da wannan siffa na shayar da alhazai ruwa, saboda ya ga falalan da ke tare da shayar da alhazai ruwa, akwai falala mai yawa. Domin mutumin da ya bar ƙasarsa ya taho garin Makka saboda ibada, za ga mutanen da sun tsakaninsu da ƙasashensu ba za a kasa samun kilomita 10,000 ba, sun bar wannan, sun yi irin wannan tsawon tafiya sun zo Makka. Ai inda ka taimaki wannan mutumi babu shakka ba ƙaramin taimako kai ba. Shi yasa yake sha'awar a ce ina ma Allah ya nufe shi da shayar da alhazai ruwa, ko da shi kaɗai ne aikin da Allah zai masa kyautarsa a bayan dai musulunta shi, in dai ba wato ayyuka na farilla ba. Wa qala akhar, sai ɗaya kuma ya ce, bal imaratul masjidil haram, ba shayar da alhazai ruwa ba, ba ka lura da cewa me ya kawo alhajin? Ai alhajin da ya taho daga gabas da yamma, kudu da arewa, abin da ya kawo shi Makka Ka'aba ce. Ka'aba ta kawo shi Makka, in ba Ka'aban zai zo? Sai ce to ni ina ma sha'awa ta bayan musulunta babu abin da na yi illa hidimar ɗakin Ka'aba. Saboda kai kana maganar wanda ya ziyarci ɗakin Ka'aba, to hidiman Ka'aban kuma fa ya za a yi haɗa ladansa da wanda ya hidima ga wanda ya ziyarce shi? Wa qala akhar, sai mutum na uku ya ce, a kun gani ba maganar ziyaran Ka'aba ne damuwa ta ba ko hidimar Ka'aba, bal jihadun fi sabilillahi khairun mimma qultum. Ni tunda na musulunta ya zama bani da wani aiki illa tafiya jihadi, za a tafi yaƙi gabas da ni za a kudu ne gab, har dai Allah ya nufe ni da shahada. Suna cikin wannan zance sai Sayyidina Umar ya ce, kai kun shiru. Sayyidina Umar yana kusa da su, kun shiru saboda kuna kusa da minbari. La tarfa'u aswatakum inda minbari rasulillah, saboda ranar juma'a ne. Ranar juma'a ne kafin manzon Allah ya zo ya hau kan minbari ya fara huɗuba. Kaga ai mutane suna hiran su ko? To suna wannan hiran, shin Sayyidina Umar ya ce ku yi shiru, kar ku daga murya saboda manzon Allah zai taho, zai a fara huɗuba. Walakin idza sallatil juma'a, sai dai idan an gama sallar juma'a ɗin nan, na muku alƙawari zan shiga wajen manzon Allah fa astaftihi, zan bashi labarin ku uku ɗin nan, waye wanda aikinsa yafi daraja fi maktalaftum fihi, sabanin da kuka samu ɗin nan. Ba kafin ma sayyiduna Umar ya samu manzon Allah sai ya tarar da Allah ya saukar da waɗannan ayoyin suratul Tauba. Aja'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil harami, yanzu har ma za ku sanya shayar da alhazai ruwa da kuma raya masallacin Ka'aba, a ce an daidaita ladansa da wanda ya je jihadi? Ina. Wannan yana daga cikin ayoyin da suke nuna maka falalan jihadi a hanyar Allah. Aja'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Wanda ya tafi jihadi ya fi su dukkan su, shi yasa Allah ya ce allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, waɗanda suka yi imani da manzon Allah, suka yi hijira a hanyar Allah, suka yi jihadi fi sabilillah saboda taimakon addinin Allah, sun yi jihadin nan bi amwalihim wa anfusihim, Da dukiyarsu da rayukansu. Allah madaukake ya ce a'zamu darajatan inda Allah, waɗannan darajar su tafi girma a wajen Allah akan mutumin da yake kulawa da ɗakin Ka'aba. Darajar su tafi wanda ya tafi aikin haji da wanda ya tafi umra. Shi yasa ake cewa ba ka haɗa aikin haji wato da hidimar wani masallaci a duniya. Aikin wato ibadar jihadi ba ka haɗa ta da hidimar wani masallaci ko da Ka'aba ne, domin jihadi ibada ne. Shi yasa Allah madaukake ya ce a'zamu darajatan inda Allah wa ula'ika humul fa'izuna, kuma waɗannan su ne masu kerewa. Alfa'izu shine wanda ya kere ma kowa, ya tsere ma kowa, wato waɗanda ke jihadi sun tsere ma waɗanda ke kulawa da masallacin Ka'aba ko kuma suke raya wani masallaci. Sannan su sun tsere ma wanda ke ziyartar Ka'aba da nufin ya tafi umra, ko a hidima ga waɗanda ke zuwa aikin haji ko umra. Ne Allah maɗaukaki ya ce gaba.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, mahalicin su yana musu albishir. Su waye ake ma albishir? Waɗanda ke tafiya jihadi a hanyar Allah saboda ɗaukaka addininsa. Mahaliccin su yana musu albishir bi rahmatin minhu, da cewa akwai wata rahama daga wajensa wanda ya musu tanadinta, wa ridwanin, da kuma yardansa. Kaga ya musu albishir akwai wata rahama da zai ba su, wata rahama bai gaya mana wacce ce ba, ya ɓoye ta. Wannan kyauta ne za a yi ma wanda ya aikin jihadi. Allah ka samu iya. Wa Ridwan, ya gaya musu akwai yardansa, za su samu yardansa, saboda yardan Allah ita ma ni'ima ce. Sannan na uku, jannatin lahum fiha na'imun muqim. Allah yana musu alkawarin akwai gidajen aljanna da aka musu tanadi, sannan in sun shiga suna samun ni'ima mai tabbata wanda babu ranar karewa gare shi. Me Allah ya ce a ƙarshe?
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Khalidina fiha abada, suna dawwama cikin aljannar har abada. Ka duba ni'imomin da Allah ya jera saboda kayi jihadi. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan. Ka duba ni'imar da Allah ya jera. Inna Allah indahu ajrun azim, lalle Allah a gurinsa akwai lada mai girma. Kaga wannan yana nuna falalan jihadi da hijira, kamar yadda ya faɗa a suratul Nahl aya ta 41, wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wa la ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. A suratul Nahl aya ta 110, thumma inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Mun fara gangarowa ga al'amari da ya shafi jihadi. Dama abin da suratul Tauba take karantarwa kenan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.